Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku. To a yau a cikin shirin namu na ainihin da muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi harka na digital currency da kuma ainihin abubuwa na zamani. To za mu leƙa ainihin jihar Kano ne, inda za mu tattauna da wani masani akan harkan ainihin Web3, inda zai mana bayani dalla-dalla, ba don komai ba saboda mutanen mafi yawanci an bar su a baya, ba su san wannan harka ba. Za mu leƙa kama a jihar Kano kamar yadda na ce, mu tattauna da wani masani a kai. Ina fata yana tare da mu a yanzu haka. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
A injiniya, an tashi lafiya?
Hello, alhamdulillah.
Yaya Kano?
To wallahi Kano alhamdulillah.
Yau mu an tashi da wani irin iska ne a nan jihar Kaduna, ban san ko.
Mu ma haka dama, da yake ai ba su hasashe sun yi hasashe za a dawo, kuma abin da zai abin da wakana kenan.
Subhanallah, to Allah ya sa ya zo ya wuce cikin alkhairi.
Amin ya rabbi.
To za mu so ka gabatar da kanka ga mai kallo.
Eh, gaskiya ne.
Sunanka?
To mai kallo, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Muhammad Lawan, wanda ni mazauni ne a nan garin Kano, kuma wanda yake ba zan ce masani ba, amma dai ɗalibi na ɓangaren harkar information technology da kuma abin da ya danganci ɓangare na cryptocurrency haka.
Na'am. To alhamdulillahi. Mutanenmu mafi yawanci wannan bakon ilimi ne, ko da yake ba ma a gurin mutanenmu ba, a duniya ma gaba ɗaya. Idan muka duba zamani, zamani yakan zo da abubuwa daban-daban daban-daban. Wani lokaci a cikin shekara 10 ko shekara 50 ko shekara 100 zaka abubuwa dai suna ta abun nan, saboda na'urorin da muke amfani da su a da, yanzu in ka duba ba da su muke amfani ba. Da zai mun wuya ma in gabatar da wannan shiri, kana Kano ni ina Kaduna, kuma a dinga jin mu, saboda yanzu haka wanda yake China yana kallon mu, wanda yake ina ne, duk ba inda ba a jin mu da makamantansu. Kaga zamani ne ya kawo, kuma mafi yawancin mutane sun yarda da wannan. To amma wasu abubuwa da zamanin kuma ya kawo, sai ga mutane suna inkari, suna guje mishi, ma'ana ba su yarda da shi ba. To shi yasa mukan gayyato ire-iren ku domin ku yi mana ainihin cikakken bayani dangane da abubuwa irin wannan. Yawa, to za ina jin ka.
Wannan bayanin da kai, wato ya kamata ya zama izina ga mutanenmu, saboda irin yadda abubuwa suka zo na ci gaba aka ƙi karɓar su, wanda kuma aka yi mana nisa, aka wuce ba aka bar ba a baya, da ko da ka zo ka karɓa, to sai ka mai da wannan kifin da ka bari na rashin karɓar ta da wuri. To amma dai yanzu kuma mutane sun fara dawowa taitayinsu, kasancewar ganin yadda duniyar ta zama. Yanzu bari na baka wani misali wanda yake faruwa. Misali a yanzu kamar cashless policy da gwamnati take so ta yi, ai a tsarin abin abu ne mai kyau, illa dai a ce ba a shirya masa sosai. Misali, kaga kusan duk inda ka ba a duniya, harka da fiat, wato takardar kuɗi, ya takaita. Misali, ba wai ina cewa abin ya yi mana a nan, a'a, ina faɗar muhimmancin abin. To amma misali da aka zo, duk da abin mutane misali kamar ba a ji daɗinsa ba saboda rashin karɓar, ba a gama shirya ba, amma dai a ta dole mutanen sun fara karɓa. Inda za a ga yanzu kowa ya je ya buɗe akawun, wanda ba bai buɗe a babban banki ba ko irin online banks ɗin nan ya buɗe. Za ka ga mai agwaluma, mai yalo yanzu yana da banki a tura masa kuɗinsa.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ci gaba ne da da an ƙi shi.
Yawwa, akwai wata kalma da kai amfani, injiniya, akwai wata kalma da kai amfani da ita da kake cewa mutane ba su gama shiryawa ba. Wani lokaci fa idan aka ce za a jira har mutane sun shirya, to ba za a yi ba.
Wannan gaskiya.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne.
Eh, domin muka duba zamani fa ya canza yanzu. Duk abin da za ka yi, ko da wanka ne kake yi, ka ce matanka ƙarfe 6 gobe za mu fita, to ina tabbatar maka sai ta bata maka lokaci.
A wannan
To wannan ne to ne dan adam.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Wanda yana daga ciki kaɗan daga cikin ci gaban.
A gani.
To haka kamar magana da muke so mu tattauna ne akan kamar Web3 misali. Wanda yake wani ci gaba ne da ya zo ka ta fare, wanda kusan zai canza duniya, ko ce ba ya canza.
Ya canza.
Kusan kuma yauwa, to abin da yake faruwa a farko ba mutane ya kamata su san menene
Web 3.
Eh, to a taƙaice.
Idan aka ce shi kansa web ɗin yau, tun da an sa ba wata alama a gaba ta 3, kun ga watakila za a iya neman 1 ko 2 kenan. Misali kafin a zo 3 ɗin. To wannan gaskiya ne, akwai web 1, akwai web 2, akwai web 3. To amma a ɗan taƙaice, shi kansa ba web ɗin menene? Web shi ne wato a tsari kamar dai wannan www ɗin da World Wide Web ɗin da kamar wani tsari ne na yanar gizo. Yadda yana take haka, wani abu ne haka kamar wato kamar net haka misali a zagaye misali. To wani abu ne da zai ɗauki abu da kanan ya kai shi nan wajen. To amma an faro tsarin daga web 1. Web 1 shi ne wato lokacin da duniya ta zo a farko-farko a shi wannan tsarin, lokacin da a kusan abubuwan kamar baya wuce Yahoo da kamar Google misali. Irin abubuwa ne na haka irin su MSN, web 1 kenan, wanda ake kiransa, ake masa abin nan da cewa wato read only decentralized. Wato abubuwa ne da kai ba za ka iya wani abu da su ba, sai dai ka karanta ka. Lokacin search engine ba irin dan abin da za ka iya searching kaɗan ne, 1980 wani abu kenan. Yawa, 1980 su lokacin da internet din yanzu. Web 1 kenan. Irin haka ake ɗan yin abu. To a hakan ma ana ganin an zo da wani abu ci gaba. Ya za a yi kai searching wani abu ka same shi a nan? To tafiya ta tafiya, sai aka zo da tsari na web 2. Web 2 ɗin nan, lokacin da aka fara abubuwa misali kamar social media platforms ɗin nan, irin su Facebook, Twitter, irin su Instagram, irin su Uber ɗin nan, mota haka, hayar mota da sauransu, wanda yake kamar su da tsarurruka na su Google Map da sauransu, wanda ya zama shi kuma ake masa lakabi da participatory centralized, wanda tsari ne na ci gaba a shi web 2 ɗin nan, amma kuma akwai wasu abubuwa da suka ragu a cikinsa da ba a gama samu ba. Na farko, babu cikakkiyar 'yanci, sannan kuma akwai karanci na security.
Na tsaro.
Yawwa, eh, na tsaro ba.
To yanci da kace babu cikakken yanci, menene rashin cikakken yanci a cikin harkar?
Wato cikakken yanci shine kusa a wato an yi centralizing na shi wannan data na a web 2 kenan. Wato idan aka ce an yi centralizing ɗinsa, akwai wasu misali wanda suke sai abin da suka ga dama a kai. Wanda idan mun zo web 3 za a gane wannan a Tsakanin da web 2, yauwa, bambancin shi wannan samun yanci za mu bayanin sa kai.
Za a gane bambancin.
Yauwa, to web 2 kenan. To hankali a hankali ana cikin tafiya a wajejen 2014 sai aka samu wani bawan Allah wanda mutumin Ingila ne, wanda ake kiransa Gavin Wood, wanda yake shi developer ne daga cikin wanda suka kirkiri coins na Ethereum. To sai ya zo da wannan idea din a 2014. To da ya zo da wannan idea din na cewa an ya kamata a kirkiri web 3, tsarin da ake ɗin na blockchain ɗin nan, akwai ɗan abubuwa a cikinsa wanda ya kamata a ce sun kammala kuma ba su kammala ba. Da haka sai ya kira team, misali mutanensa, yadda za su zo a gudanar da abubuwa. To da haka a 2021 sai yake to ai wannan ya ba inda yake da aiki ba irin ɓangaren cryptocurrency, shi wannan web 3 ɗin. Da haka abubuwa da yawa suka zo suka karɓi tsarurrukan da waye suka fara aiki a kansa. Tsarin web 3 ɗin da wanda yake shi tsarin web 3 ɗin da shi ne tsari wanda yake wanda ake kiransa tsari ne wanda yake da no intermediate, centralized. Wato idan an ce intermediate, kamar third party kenan. Yawwa, wanda yake wani mutum ne wanda yake ko wani abu, wato wani party ne a tsakiya, to babu shi. To shi wanda yancin da muka yi magana a web babu shi, to shi ne an same shi a web 3. Na farko misali, bari mai gwari gwari. Idan ka ɗauka yawa a tsari na blockchain, misali bari mu ɗauki kamar coins guda ɗaya, bari mu ce misali Solana. Solana idan yana kan web 3, zai gudanar da duk wani al'amura nasa a iya shi kaɗai, misali a iya ɗakinsa ko iya gidansa, wani bai sani ba. Ɓangaren wanda dama ai web 3 duk misali advancement ne na internet technology. Yau wato zai iya gudanar da al'amuransa shi kaɗai, wani bai sani ba. Sannan abu mafi kyawu, Akwai scalability. Da aka ce scalability shine wani abu da za a yi masa gyara ko a canza shi ko a yi masa kuskure ba. Wanda yau wanda abu a Web 2 babu wanda. Sannan kuma akwai security.
Tsaro kenan.
Yana da tsaro yadda ya kamata sosai. Sannan kuma ga privacy.
Haka ne. Kaga wayancan duk babu, amma wannan na Web 3 duk akwai.
Wanda akwai, wanda akwai. Na ba na mantawa, akwai wata 'yar matsala da ta faru kwanaki a Amerika. Akwai wani Tornado Cash haka, a wani tsari ne da ake za ka ba da coin ɗinka ka karɓi kuɗi da shi, sai Amerika suka ce, ƙasa Amerika ta ce ana amfani da shi wajen money laundering. Sai suka ce to dama shi tsarin suna tare da ɓangaren Ethereum ne. Suka ce to za su yi wani abu chain sensor, wato blockchain sensor. Za su Amerika za su kara shi akan wannan blockchain da Ethereum don su riƙa ganin me ake yi. To wanda da a Web 2 ne, da a Web 2 ne Facebook suke wani abu ba tare da sun sani ba, Amerika za su je su kara shi. Za su kara shi ba sun sani ba, su ɗauki wanda information din. Amma yanzu wannan sai da suka nemi dama, su abin da Ethereum su ba su dama za su kara wannan abin da aka ganin transaction. Ethereum din suka ke yadda. Kuma wanda haka aka haƙura ba su iya yi ba. So yana da tsari na security wanda wani ba zai iya ba wani abu ba, shi wanda tsari na Web 3 ɗin.
Injiniya, saboda yanayin lokacin namu, bari mu dan datse mu dan ɗauko wani abu da mutane suke mu'amala da shi a yau da gobe. Abubuwa guda biyu ne kafin lokacin ya ƙure mana. Na farko, mutane har yanzu suna ganin kaman zai wuya, musamman ina magana akan ɗan Najeriya ne, zai wuya ɗan Najeriya, mafi yawanci ɗan arewacin Najeriya, zai wuya a daina mu'amala da takardar kuɗi. Yaya kake ganin tunanin ɗan arewa akan wannan abu?
To, a shi magana da takardar kuɗi, ai kusan duk duniya ba inda ko ƙasa Amurka ita ce ƙasa mafi ci gaba a duniya suna amfani da takardar kuɗi. Ai da ba ƙasar da za a ce ba amfani da ƙasar kuɗi, babu wanda tsarin misali. Amma abin da damar ake buƙata da ita idea ɗin a taƙaita shi. Yawwa, na farko ta gwamnati za ta rage yin asara wajen bubbuga takardun. Na farko, sannan na biyu su kuma an samu ci gaba, an samar da ci gaba ga mutane da cewa yadda za a riƙa transaction on ko offline misali. In na ce offline shi ne da USSD misali, ta kaza kaza ka yi amfani da shi ka tura kuɗin ka, ko kuma ta application ko ta internet, shi ne online ko offline. To dama shi ne idea ɗin, amma ko a Amerika ana amfani da takardar.
Yanzu bari mu ɗauki ƙasan China. Mutane da yawa suna gaya mana wanda suke zuwa cewa duk gurare suke zuwa, in suka ba da takardar kuɗi dala, sai a ce su sun daɗe ba sa amfani da wannan, sai dai kawai kai amfani da waya ne wurin biya.
Na gane.
Kaga kusan za mu iya cewa kusan 99% fa na ƙasan, gurare da dama an kaje ba su amfani da takardar kuɗi. To kuma ana tunanin cewa ƙila nan duniya kuma za ta zama gaba ɗaya haka.
Wato abin da ya faru a ko su China, ai ina ji a wannan shekarar da ta gabata 2022 ɗin da suka yi digital, wato abin da akwai, wato abin da ake kira Bank of abin da Central abin da Digital Currency, ga Central Bank of Digital Currency. So su ma sun yi digital yadda su wanda har an yi transaction da shi, wanda kuɗin ana magana ya kai kusan sama da, idan ban manta ba, kamar 40 billion US dollars a ɗan lokaci kalilan bayan sun gama adadin kuɗin da suka yi. To wa wannan gaskiya ne, a ƙasar China sun ƙirƙiri digital yen, amma kusan har yanzu ana amfani da takardar, sai dai babu yawa.
Babu yawa, eh, yayi karanci sosai.
Ba amfani da ita da yawa, eh. Wato ko da zo abin da za ka ji nake ba magana ko kamar ko a Najeriya ba mu gama shiri.
Ba mu gama shirya.
Yawa, abin da ke faruwa idan ka ɗauka ko a Facebook da nake abin da na yi rubutu cewa wato mu ba baki ba ne, muna son ci gaba amma a yi masa shiri. Idan ka ɗauka ba mu da tsarin intanet cikakke mai ƙarfi wanda yake a ƙasar. Ina tunanin kwana 2 da ya gabata ina na amfani da intanet, wallahi wani kamfan da nake amfani da shi haka wani tambayar sai ɗauki kuma dogon lokaci. Ka gani? To irin waɗannan abubuwan da idan ka je bankunan mu babu network. Ka gane?
Gaskiya ne.
USSD ɗin da ake ta kaza kaza za ka yi ɗan karamar transfer ya filin. To duka wani abubuwan da ya kamata a ce mun fara yi musu shi.
Ya kamata a ce gwamnati ta tanaje su Sosai.
Sannan sai a zo a gudanar da abubuwa. Lokacin da aka fara wannan maganar canjin kuɗin da ba na mantawa, a mafi yawanci mutane sun samu matsala transfer har kwana 2, kwana 3 tana yi bata je ba.
Sosai sosai.
To kuma ai an samu matsala, abu ne da ake ga kaya a hannu na zan mika ma, amma da kuɗi, to kuma an ce kwana 1, kwana 2, kaga an samu matsala, dole sai ka tafi baka karɓi kaya ba. To abin da shi ne abin da muke so, gwamnati ta fara gyara akan network services din, sannan a zo kuma a gabatar da wannan al'amuran.
Injiniya, ga Allah rabbi, a lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kuma gaskiya mun gode ƙwarai da gaske da kila mun tashe ka daga bacci, gashi ana iska da sauransu. To injiniya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To madalla, to madalla. To masu kallon mu, gaskiya akwai ilimi a cikin wannan batu na Web3 da makamantansu. Kuma injiniya ya wannan fadishin fiɗaye mana, ba mu shiga ainihin cikin zurfin abin da za mu tattauna ba, duka shimfiɗa ya mana saboda iri na irin ka mu gane inda muka ainihin dosa. Insha Allah rabbi, a shirinmu na gaba za mu sake gaito injiniya inda zai sake mana ainihin bayani dangane da shi wannan harka na Web3 da abubuwan da Web3 din ya kawo, domin mu gudu tare kuma mu ainihin tsira tare. Ɗazunan da safe nake kallon wani bidiyo na malamin mu, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa, wato Malam Isha Albani, ba Isha Albani ba, Albani na Zaria, inda yake maganan cewa yanzu fa kuɗaɗe ba a hannu suke ba, suna kan intanet ne. Kuma yau kaga ba shi a raye, amma ya riga ya hango tun lokacin an fara hangowa. Saboda haka mata mutane mai makan mu izina, duk abin da zamani ya zo da shi to mu yi haƙuri. Sannan ya nuna cewa gwamnati bata shirya ba, babu shakka, duk da kamar da muke ji a Minista Pantami suna ƙoƙari su kawo mana ainihin service na intanet wanda ba za a riƙa samun irin wannan abubuwa ba, wanda yake na tabbata da zaran an gama aikin nan ya fara aiki a Najeriya, to za ka ga abubuwa na ci gaba kuma sun ainihin bijiro, domin duk duniya, nakan alfahari da wannan ƙasa tamu Najeriya, duk duniya, duk duniya ba abin da aka fi mu da shi. Na san dai ƙasa ɗaya ce Allah ya albarkace ta, kuma wannan dama Allah ya ambata ta fi mu, wato ita ce ƙasar Saudiya, tunda nan ne aka fito da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan haka duk duniya, mu nan Najeriya ba abin da ba mu da shi. Allah ya ba mu komai da kake tunani a duniyan nan. To muna fata Allah ya kai mu lokacin da za mu fara amfani da shi, shugabannin mu su zama adilai, ainihin zakakure, masu ainihin kishin talakawansu, kuma talakawa su zama masu biyayya ga ainihin shugabanni. A madadin Abdul Rashid Rigasa da ya riƙe mun kyamara, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV. Ana share din videos ɗinmu, ana kuma liking, ana kuma commenting da sauransu. Wannan shiri da muka gabatar yanzu za a iya sauraren shi zuwa gobe a Salinga Radio in Allah ya so ya yarda. Mun gode.